يدري القضاء وحكم الله نرضاه، والمرء يصبر إذعانا لمولاه. تأتي الحياة بأهوال مفزعة، والله يعظم في البلوى عطاياه. حكم الإله على الدنيا وزخرفها أن الفناء لمن فيها كتبناه. عز الفراق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da'iman wa abadan da ya haɗa mu a wannan yammaci na Litinin, 5 ga watan Rabi'in al'awwal a shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 6 ga watan 1 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. A kamar yadda muka saba a wannan rana irin wannan, muna karatunmu na littafin A'lamus Sunna al-Manshura na Sheikh Hafiz bin Ahmad Al-Hakami rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Kuma a yau za mu tashi kan tambaya ta 207 ne ko, akan magana akan sahabbai. Wancan mako mun gama magana akan abin da ya shafi bid'a, kashe-kashenta da kuma irin alaƙar da take da shi dangane da mai aiki da kuma aikinsa. To yau za mu yi magana akan menene wajibin da ya kamata musulmi ya lazimce shi dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ما الواجب التزامه في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته؟ الواجب لهم علينا سلامة قلوبنا وألسنتنا لهم، ونشر فضائلهم، والكف عن مساويهم وما شجر بينهم، والتنويه بشأنهم كما نوح تعالى بذكرهم في التوراة والإنجيل والقرآن.
كما نوه.
نعم، كما نوه تعالى بذكرهم في التوراة والإنجيل والقرآن. وثبتت الأحاديث الصحيحة في الكتاب المشهورة في الكتب المشهورة من الأمهات وغيرهما في فضائلهم. قال الله عز وجل: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانه سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. وقال تعالى: والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. وقال تعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
طيب.
وقال تعالى.
Hasbuk, hasbuk. Saboda lokaci ko an karance duka zai ɗau lokaci. Tambayar da malam ya kawo mana a wannan gaba ita ce: mal wajibu iltizamuhu fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ahli baiti? Menene abin da ya wajaba mutum ya lazimta dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ahlil baiti, Wato ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tambaya tana cikin tambayoyi masu muhimmanci, kamar yadda sauran abubuwa dai na aƙida suke da muhimmanci. Kuma la'alla wani zai tambaya, me ya kawo wannan magana a babin aƙida? Mun san babin aƙida babi ne da yana da kyau kowa ya fahimci haka. Babi ne wanda mabnahu alal khabar, ana gina shi ne akan labari. Duk abin da yake da alaƙa da ghaibi ko kuma ithbatul baraka ko ithbatul fadl, to ana ɗaukarsa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, shi ke ba da labarin waye mai alheri. Idan Allah ya ba da labari cewa abu kaza zai faru kafin tashin alkiyama, tilas ne kowa yadda da wannan. In Allah ya ba da labari cewa wane mutumin kirki ne, tilas ne kowa yadda. In Allah ya ba da labari wane mutumin banza ne, tilas kowa yadda. Ba harka ce ta ijtihadi ba da za ka ce a'a, wannan magana ta Allah ya kamata a canza ta saboda wani abu da ka sani kai la'alla kake ganin ko na Allah ɗin bai kai naka kyau ba, ko naka ɗin ya fi zama gaskiya. Ba a wannan babin. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe shi, to shine gaskiya. To me dalilin sa irin waɗannan abubuwa a cikin abin da ya shafi aƙida? Akwai abubuwan da mun san abin da muka karanta musamman a wannan littafi tun daga farkonsa har zuwa yau, abubuwa ne da suke da alaƙa, an ka lura da su, sharhi ne na usulin imani guda shida: al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi, da kuma dukkan abin da zai sa wannan abun ya kammala, ya sa imani ya inganta, ya sa musulunci ya inganta ta babin labarai, da kuma duk abin da zai iya kaiwa wani abu irin wannan ya ɓaci, shine kafirci da bid'a, za su sa imanin mutum ya lalace ko kuma ya rauni, ya zama babu shi, gwargwadon irin kafircin, gwargwadon kuma irin bid'a din, kamar da dai duk mun karanta wannan a baya. Za mu gani akwai matsaloli da wasu za ka ga kamar na fiƙihu ne, amma ana sa su a littafan aƙida ana karantar da su. Misali yanzu matsalar shafa akan khuffi. Shafa akan khuffi matsala ce ta fiƙihu, amma za ka ga malamai suna rubuta ta a littafan aƙida. Saboda me? Saboda an samu wasu sun ƙiyadda da waɗannan hadisai da suke magana akan shafa akan khuffi ko shafa akan safa, ba su yadda da shi ba. To sai malamai suka yi hukuncin wannan kuwa ƙin karɓar wannan babi ne na menene? Albida'u tarkiyya. Mun karanta wannan albida'u tarkiyya. To kasance wasu bid'o'i ne tarkiyya, mutum ya bar abin da shari'a ta zo da shi, to sai a sa su a bid'a. Duk abin da ke da alaka da bid'a da ke bata imani, sawa'un na fitar da mutum daga addini ko abin da yake rage masa imani, to ta wannan mahangar sai a sa shi a cikin aƙida don a nabbahar da mutane, a faɗakar da su cewa a guji aƙida iri kaza. Wannan shine dalili. To haka nan abin da ya shafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a sa su a wannan babi ba wai saboda sahabbai suna da matsayi ne irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, cewa kamar da aka yi imani da Allah wajibi a imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa shi ke kawo sako daga Allah. A ba ta wannan babin ba ne. Ba kuma saboda su ma'asumai ba ne, ba sa laifi, ba dan wannan ba ne. Amma saboda an samu wasu firƙoƙi daga cikin musulmi sun ƙi amfani da waɗannan ayoyin da Allah ya ambata na yabo akan waɗannan mutanen. Wannan aikin ko da suka yi bid'a ce, don haka ya cancanci a littafan aƙida a nabbahar da mutane cewa maganar da Allah ya faɗa a kowanne babi wajibi a karɓa. To haka nan abin da ya shafi sahabbai kuma, kasancewar su ne ɗalibai na farko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen karɓar wannan addini a musulunci, duk inda kaga ya je a duniyan nan to ta hannunsu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu iya shekarun da ya rayu, shekara 23 na wahayi da annabta da manzanci, a musulunci bai fita daga Jaziratul Arab ba a zamaninsa. Amma a bayan waɗannan bayan rasuwarsa, wannan mutanen da suka karɓi addinin nan a wurinsa, suka yadda da shi, suka zauna tare da shi, suka yi mu'amala da shi, ya koya musu suka karɓa, suka yi sarakuta da shi, suka auri 'ya'yansa, ya auri nasu 'ya'yan, ya mu'amala da su, ya faɗi maganganun alheri a kansu, Ya mutu kuma bai ba da labarin cewa lalatattu ba ne su, mutanen banza ne. A tun da ya mutu akan haka, su suka ɗauki wannan addini kuma suka kawo duniya ko ina aka same shi. To amma daga baya da aka sami zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala an, aka samu wani mutumi daga Yaman, a asalinsa bai Yahudi ne, da ya da'awar ya musulunta, ana sai masa Abdullahi ibn Saba. A wurinsa aka fara jin taɓa mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin wannan lokaci babu wanda ya taɓa mutuncin wani sahabin manzo sallallahu alaihi wasallama ta sukan addininsa da cewa ba mutumin kirki ba ne. Wannan mutumin agunsa aka fara ji. Da ya zo da wani sabon zance na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya rasu, to wajibi ya zama ya bar wasiyi. In an ce wasiyi, wanda zai zama wakili a madadinsa ko khalifansa ko imami a bayansa. Wani mutumin a tarihin duniya shi ya fara faɗin wannan maganar cewa ai Aliyu dan Abi Talib radiyallahu ta'ala an shine ya cancanta ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yake cewa duk wanda ya riga shi to ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne. Sai magana ta fara tafiya a hankali a hankali har ta zama wata aƙida. Kuma da abubuwan da suka biyo bayan wannan na rabuwar musulmi lokacin kashe, bayan da an kashe Uthman radiyallahu ta'ala anhu, da aka rabe da gefen Muawiya da gefen Ali, har da yaƙi da makamantan waɗannan abubuwa, tarihi da ya zama wani iri daga wannan lokaci. To amma waɗannan aƙidu, lokacin da Ali radiyallahu ta'ala anhu aka zo masa da waɗannan mutane masu cewa a sahabbai ba mutanen kirki ba ne, har suka ɗaga shi shi ɗin suka kira shi cewa shi ubangiji ne tun yana da rai. Suka zo gabansa suka gaya masa shi Allah ne. A lokacin yasa aka kori shi shugaban nasu, sauran kuma wanda suka faɗi maganar, domin daga bakin ɗalibansa aka ji, aka ƙona su da wuta da fatawar Ali bin Abi Talib, aka kashe su. Shi kuma wasu malamai suka ce ya gudu, wasu suka ce an kore shi zuwa Almada'in, wani gari Mada'in a Iraki. To wannan aƙidar a lokacin sai ta lafa, sai kamar ta mutu. Daga baya waɗannan rikice-rikice da suka ci gaba tsakanin musulmi a lokacin, tunda iya ba iya sahabbai ba ne lokacin, sahabbai manya-manyan wasu sun tafi, wasu kuma suna nan. Akwai wanda da samari ne zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zama manya, su Abdullahi bin Umar, su Abdullahi bin Abbas, duk da ransu aka yi waɗannan, Abu Sa'idin Al-Khudri da sauransu. To wannan abu sai kai ga an rabu, ya kai ga matsala babba. To daga baya kuma abin ya lafa lokacin da Khawarijawa suka fita daga da'ar ga Ali, suka kafirta shi, har a cikinsu aka samu Abdurrahman ibn Muljam ya kashe Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu da hannunsa. Sannan kuma dan Aliyu Alhassan kenan ya zama shine khalifa, Alhassan ibn Ali. Shi kuma ya wata 5 ko 6 yana khalifa, saboda rikici bai kwanta ba, da kansa ya ce wannan mulki bari ya miƙa wa Mu'awiya saboda a zauna lafiya. Ya miƙa wa Mu'awiya mulkin musulmi. Mu'awiya kuma ya zama shine khalifa har shekara 20 a wannan yanayi, har aka kira wannan shekara amal jama'a, shekara haɗin kai. Tashin hankali ya tsaya, babu wani faɗa, kuma aƙidu suka koma iri ɗaya na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta waɗancan baƙin aƙidun da suka zo ta hanyar wancan bai hude suka mutu, ba a jin su dai alal aƙalla. To sannan da abubuwa suka ci gaba bayan shekara 20 ɗin nan ta Muawiya radiyallahu ta'ala an, lokacin da ya zo rasuwa shekara 3 ko 4 kafin rasuwarsa, lokacin abubuwa sun ɗan fara haɓaka tunda an yi ƙarfi, to har sakaci ya fara shiga jikin mutane, har ya zama wasu kafirai sun fara ɗan kwaɗayi-kwaɗayi, akwai buƙatar a samu wani abu mai ƙarfi da zai ci gaba da tafi da mulki. Yayin ijtihadi ya ga ya kamata a sa ɗansa Yazid ya zama shine khalifa. Wasu daga cikin sahabbai suka amince, wasu suka ce a'a, da ba haka aka yi ba. Shi da ya tsaya akan wannan ra'ayi da ijtihadi da ya yi kuma ya ɗora ɗansa. To wannan abu da ya faru ya ƙara taso da wani abu na rashin daɗi, aka samu waɗanda ba su yadda da haka ba. Abdullahi bin Zubair ya ce bai yadda ba, ba zai mubaya'a ba. Al-Husayn ibn Ali, lokacin da ma an kashe Hassan ya rasu, Al-Husayn shine mai rai a lokacin, shi ma ya ce ba zai mubaya'a ba. To wannan abu har aka samu mutane daga garin Kufa suka yi ta aika masa takardu cewa ya taho, ya taho zuwa a yi juyin mulki ga Yazidu, ba a yadda da Yazidu ba, a shekara ta 60 kenan.
Sayyidina Hussein ya yadda da wannan magana ya taho. Bayan ku sahabbai sun bashi shawara cewa kada ya yadda da hakan, ya yi ijtihadin sa, shi ma bai yadda da wannan shawara ba. Su Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, Abu Sa'id al-Khudri duk sun bashi shawara cewa ya fasa wannan tafiya, kada ya je, domin mutanen Kufa yadda suka yi da mahaifinsa har suka ga su ne sanadin suka kashe shi, ba masu alkawari ba ne, shi ma zai fada a cikin tarkon da zai kashe kansa ko a kashe shi a cikin haka. Bai karɓi zancen ba, ya taho har aka yi abin da ya auku. Yazid ya turo cewa kada a bar shi ya shigo Kufa saboda harka ce ta juyin mulki. Ubaidullah bin Ziyad ya je, a lokacin shi ne gwamna a Basra. Yazid ya tura shi, ya ce ya je Kufa ya karɓi mulki daga hannun Annu'man ibn Bashir, a lokacin shi ne gwamna a garin Kufa, saboda shi bai kai shi ƙarfin zuciya ba irin yadda ake so in ana maganin irin waɗannan abubuwa na tashin hankali. Sai Ubaidullah Ibn Ziyad shi kuma ya amfani da tasa damar da irin hali nasa da rashin kirkin da zalunci, har suka je garin a dakatar da Husaini kada ya shigo Kufa. Ya tura Umar ibn Sa'ad a garin ai wannan abu, har rikici ya caɓe, har aka kashe Hussein dan Ali ibn Abi Talib, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan abun da ya faru sai ya haifar da wani sabon fefe kuma a tarihin musulunci. Sai wannan abubuwa da wasu suka fara faɗa ta hanyar bakin wancan Bayahude a kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka sake taso da su, sai aka yi wata, sai wata aƙida sabuwa ta zo, wanda dama can ana cewa Shi'atu Ali lokacin yaƙi tsakanin wannan ɓangare da wannan ɓangare. To sai abu kuma ya zama a Shi'atu Alin an zo an laɓe cikinsu, sai aka fito da wata sabuwar mazhaba wadda ita ake cewa shi'ar da muke gani a yanzu. Sakamakon wannan kisa da aka yi wa Hussein, a dukkan malaman musulunci a wancan zamani da aka yi wannan abu sun gamsu da cewa kisan nan da aka yi ma Hussein kisa ne na zalunci, domin bai halatta a yi masa wannan kisan ba. Kuma dama shi wanda yake khalifan a lokacin, Yazid, ba da umarninsa aka yi wannan abu ba. Amma su waɗanda suke son su samu shiga wurinsa suka yi wannan aikin har suka zub da jinin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dukkan malamai da suke zamanin wannan lokaci, malaman da yake su ne a wurinsa ake ɗaukar addini, a wurinsa ake fahimtar Qur'ani, a wurinsa ake fahimtar hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan su ba su yarda da wannan abin da aka yi ba. Don haka a kuskure ne a ɗauki cewa duk wanda yake ba shi'a yake ba to ya yarda da kisan da aka yi Husaini. Wannan fahimta ce ta zalunci idan aka ɗauki wannan mataki, don ko malamai a wancan zamani sun yi inkarin abin da ya faru. To amma wannan abun, kamar da na ambata, ya haifar da wannan aƙida da ake ce shi'a, kuma aka makalkale wannan harkar har zuwa yau ɗin nan. Da wannan tazallumin ake amfani ake yada wannan aƙidar, a zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ɗauki aka fito da aƙidar cewa Aliyu tun da shine wasiyi a gun aƙidar da suka ɗauka, to duk wanda ya riga shi zama khalifa to kafiri ne, azzalimi ne. Daga nan suka ɗauki aƙidar kafirta sahabban manzon Allah sallallahu musamman Abubakar da Umar da Uthman. Rigan kasancewa kawai sun riga Ali zama khalifofi, to wannan shine suka yi musu hukunci cewa kafirai ne su. Kafirai kuma na fita daga addinin musulunci, ba wai kafirai ƙananan kafirci ko makamancin wannan ba. Suka ce suka ruwaito, aka samu mutane kamar su wani mutumi ana ce masu Muhammad ibn Ali al-Ahwal, ana su sun wanda masu bin wannan aƙidar ta Shi'a suna kiransa Mu'minu Taq. Mutumin wani wuri ne ana ce masa At-Taq, shine shi yasa ake ce masa At-Taqi. Shine malaman sunna suke ce masa Shaytanu Taq. Wannan mutumin da shi da wani mutumi, ina jin mun ambaci sunansa ba sau ɗaya ba a nan darasin, sunansa Hisham ibn al-Hakam. To da su da makamantansu su ne suka taru a zamanin Ja'far as-Sadiq, Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, wanda a lissafin Shi'a shine imami na shida. Suka taru a gindinsa tun kafin shi zamanin babansa Al-Baqir Muhammad ibn Ali kenan. Sun taru a gindinsu, su suka laƙana musu wannan aƙidun, suke ziga su su fito su yi tawaye da shugabannin wancan lokaci kamar yadda suka ziga Husainin aka yi wancan abu. To wannan mutanen su suka fito da waɗannan aƙidun na zagin sahabbai da kafirta su, har aka sa riwayoyi, aka rubuta littafai akai, aka ce aƙidar Ahlul Baiti ce wannan abin da ake ce ma Shi'a a zamanin yanzu. Ina fata kun fahimci asalin abin. Amma Ahlul Baiti, wato Ahlul Baiti Nabi sallallahu alaihi wasallam, sawa'un ƴaƴan Hassan, sawa'un ƴaƴan Al-Husain, wanda yake su biyun nan ƴaƴan Fatima ne radiyallahu ta'ala anha, dukkaninsu babu wanda Yake kan wannan aƙida da ake ce ma aƙidar Shi'a. Ba su rubuta komai akai ba, ba su ba da fatawa akan a zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bal tare suke da juna. Ja'far Sadiq har yana faɗar cewa waladani Abubakar marratain, Abubakar ya haife ni sau biyu, haka yake cewa. Don me? Saboda mahaifiyarsa sunanta Ummu Farwa, ita ce matar Ja'far Sadiq. To ita kuma wadda ta haife ta Asma'u ce, 'yar gidan Muhammad, 'yar gidan Abdurrahman ibn Abubakar. Abdurrahman dan Abubakar yana da ya Asma, sai aurar da sai suka haɗu da Ja'far Sadiq, ma'ana da shi da Muhammad ibn Abubakar. Akwai Muhammad dan Abubakar shi ma, akwai kuma Abdurrahman dan Abubakar. To ‘'ya'yansu guda biyu sai aka haɗa su, su suka haifi Ummu Farwa da ta haifi Ja'far Sadiq. Kaga ashe akwai auratayya da alaƙoƙi waɗanda ba wai magana ce ta gaba tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wato Ahlul Baiti ba. To amma tunda aka kirkiro wannan aqidar da ake ce ma Shi'a, sai aka buɗe ƙofa aka kirkiro wannan sabanin tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti. Ana ganin duk wanda yake son sahabbai to makiyin Ahlul Baiti ne, da kuma duk mai son Ahlul Baiti sai a ɗauke shi makiyin sahabbai ne. Wannan abun ba a cikin musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi haka yake ba, amma an kirkiro shi don raba kan al'ummar musulmi, kuma a fito da wani addini wanda zai nesanta mutane daga abin da ke cikin Alkur'ani da kuma maganganu da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai a dunkule. To wannan abun da ya faru a cikin al'ummar musulmi, a samu masu cewa sahabbai kafirai ne, har a ruwaito daga Ja'far Sadiq wai cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, a kanan nasu ahla riddatin, mutane baki ɗaya wai sun yi ridda illa arba'a, sai mutum huɗu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu duk sahabbai suka zama kafirai sai mutum huɗu, sai al-Miqdad ibn al-Aswad, sai Abu Dharr al-Ghifari, sai Salman al-Farisi, sai Ammar ibn Yasir. Wannan mutum hudun ba wani musulmi bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai saboda su kadai suke son Ali, sauran jama'ar tunda ba a san Ali shikenan sun zama kafirai. Kaga an ɗauki addinin ya koma asali na Ali ibn Abi Talib ne. Ali ibn Abi Talib kuma bari'un min hada, shi ma ba ruwansa da wannan harkar, bai taba faɗa ba. Yana cikin mutanen da suke yaba wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san kissarsa lokacin da Umar ya rasu, ya zo ya tsaya kan Umar yake cewa wallahi babu wani mutum da ya rage a duniyan nan a yanzu wanda nake fatan in haɗu da Allah in mutu akan irin aiki irin nasa sai kai. Haka yake gaya wa gawar Umar bayan Umar ya rasu. Kaga idan kuwa wannan mutumi da a ce Ali ya yadda cewa Umar kafiri ne, da ba zai je faɗi wannan ba. Kuma shi da kansa ya ɗauki ‘yarsa Ummu Kulthum, ‘yar Fatima, ita ma jika ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba da ita aure ga Umar dan Khattabi, har suka haihu ‘ya'yansu biyu, akwai Zaid, akwai Abdullah. Duk Allah Maɗaukaki ya yi musu rasuwa, ita ma matar ta rasu. Don haka waɗannan abubuwa dai suna da yawa, tunda ba su ne ainihin darasinmu ba, amma ku ji asalin abin da ya jawo waɗannan abubuwa har al'umma suka rasu, aka samu wannan aƙidu da ake ce ma Shi'a, har suka rubuta littafai suke faɗin waɗannan maganganu, suka fito da fiƙihu na daban wanda suka nasabta shi zuwa ga waɗannan mutane ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan a ɗauki cewa wato abin da ke gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a ce musulunci gaba ɗaya kawai, to yana gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ɓangaren cewa babu wani wahayi da wata magana sai face daga nan za a ɗauka. Kun ga wannan wani addini ne daban, ta ɓangaren cewa su abin da suka ɗauka, duk abin da za mu samu a Ƙur'ani, duk abin da za mu samu a hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to in ya saba ma abin da su suka ce sun ruwaito daga bakin Ahlul Baiti waɗannan imaman, to dole mu aje na Ƙur'anin nan komai ƙuruƙurunsa, ko dole mu aje na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mu bi waɗancan. Domin sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ake masa wahayin Alƙur'ani, to rubutun da sahabbai suke yi babu wanda ya rubuta Ƙur'anin daidai sai Ali, shi kaɗai ya ɓoye Ƙur'anin nasa, kuma da ya rubuta wai ya rubuta shi ne shi kuma gwargwadon saukarsa, ba gwargwadon surorin da muke gani yanzu Fatiha, Bakara har zuwa ƙarshe ba. So suke dama su nuna ai akwai saɓan, suka ce ai yadda ya sauka, ayar farko da ta fara sauka haka ya fara rubutawa, to yana nan a gunsa. Shi kuma kafin ya rasu ya ba Hassan, Hassan kafin ya rasu ya ba Husaini, Husaini kafin ya rasu ya ba ɗansa Aliyu ibn al-Husain, Ali ibn Hussein ya baiwa Muhammad bin Ali al-Baqir, Baqir ya baiwa As-Sadiq shine Ja'far, Ja'far kuma ya baiwa Musa, Musa ya baiwa Ali ibn Musa, Ali ibn Musa ya baiwa Muhammad ibn Ali, Muhammad ibn Ali shi kuma ya baiwa Ali ibn Muhammad, Ali ibn Muhammad shi kuma ya baiwa Al-Hasan ibn Ali wanda shine Al-Askari na wato imami na 11. Shi kuma suka ce yana da ɗa, suka ƙirƙiro masa ɗa wanda ya mutu, tabbas ya mutu, babu ba shi da ɗa, amma suka ƙirƙiri cewa akwai ɗansa ƙarami tun yana shekara 2 don tsoron azzalumai an ɓoye shi, shine imami na ƙarshe, shine mahadi, kuma yanzu yana nan da ransa, duk aikin da bayi suke yi ana nuna masa yana gani. To a wurinsa ƙur'anin gaske yake, sai tashin alƙiyama zai fito da shi. To kaga waɗannan maganganun dole ya zama cewa in har za a ɗauki irin waɗannan maganganu, to haƙiƙa an rabu da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dama kai aiki da alƙur'ani, don sun ce shi ƙur'ani wai kitabun ne samitun, ƙur'an kitabun samit, shi ko imami shine kitabun natiq. Don haka in an ce kun san samit da natiq, in an ce samit ma'ana wanda shiru baya magana, haka ƙur'ani yake. Da haka ƙur'anin nan ba da maka karanta shi yanzu ka yi aiki da shi, dole ka je kowace aya duk ƙuruƙurun da ta bayyana sai ka tambayi imami me ake nufi da ita. Abin da ya gaya maka shine ko da ka fahimci wannan da larabcinka. Na imamin na yanzu da ya na ƙarshe yanzu baya nan, amma tun da ya yi gaiba ta farko da ake ce ma alghaibatu sughra, ya yi gaiba ta biyu ita ce alghaibatul kubra. To amma yana da babi babi. Kuna ji ana cewa wata ƙungiya ana ce mata albabiyya, wata ƙungiya ce ita ma ta wannan aƙidar shi'ar, amma ta ɓangare ta kafa nata daban. Su lokacin da suka ce ya ɓuyan, aka yi wasu mutane ta hanyar su wai ake samun labarinsa, babu wanda ya gan shi, amma su za su zo su ce maka yau imam ya ce kaza, kuma ya ce a tara kuɗi kaza a tattaro a kawo musu, ya ba da fatawa kada ai kaza haka. To waɗannan babi babi lokacin da rikici ya shiga tsakaninsu, akwai wani Uthman bin Sa'id lokacin shine shugaban waɗannan babi babin, da rikici ya shiga tsakaninsu aka yi saɓani, sai aka zo aka kusa yi musu tawaye, sai suka zo suka sanar cewa to shikenan daga yanzu imami ya shiga gaiba kubura, ba za a gan shi ba sai tashin kiyama ta kusa. Shikenan sai aka bar wannan harkar, malaman su suke zuwa su faɗa wa mutane ga imam ya ce kaza. Wannan tun kafin a yi waɗannan rubuce-rubucen riwayoyin. Yanzu da aka samu riwayoyi sai kuma aka yi a imamai, ko in ce abin nan marji'i marji'i, akwai abin da suke ce ma marji'i, kowace ƙasa tana da marji'inta, har zuwa lokacin da aka yi abin nan revolution na 1979, Khomeini ya zo kafa daula a Iran. To tun daga nan kuma, amma wannan fikira ce ta a ƙarƙashin wani abu da suka kira wilayatul faqihi, ma'ana faqihi malamin fiqihu ya zo ya zama shine waliyi a madadin imami, tunda imamin yanzu baya nan. Don da sun zauna a ƙasa ba a san su ba, ba su da tasiri, kowace ƙasa sun danne su, domin babu jihad, ba su yarda da ai jihadi ba sai imami ya zo, imamin kuma baya nan. Sallar juma'a ba a yi tunda babu imami. Gaba ɗayan mai shi ba zai maka sallar juma'a ba a da kafin Khomeini ya zo ya kafa wannan. To da Khomeini ya zo shine aka dawo da sallar juma'a, sai ta zama abin nan kamar platform ne na bayani ga jama'a ranar sati sati, amma da ba sa sallar juma'a. To duk ƙarƙashin wannan fikira ta wilayatul faqih, har wasu daga cikin 'yan mazhabar da suka da yake sun rabu gida biyu, akwai usuliyun akwai kuma ikhbariyun, suka rabu wannan kashi gida biyu. 'Yan ikhbariyun din su ne su masu yadda da cewa duk abin da ya zo a riwayoyin nan nasu kawai a yadda da shi, babu ijtihadi, babu kiyasi, ba komai. Su kuma usuliyun su ne masu istinbati, za a iya kallon nassi a fito da hukunci. To a gefen su ne aka samu wannan su makarantar su Khomeini suka zo suka yi wilayatul faqih har suka kafa daula. To kuma aka nada marji'i marji'i a kowace ƙasa, kamar yadda suke ta yada mazhabar da kuɗi mai ƙarfi da littafai da aka fassara su zuwa yaren duniya yanzu iri-iri. Ana kai wa manya-manyan mutane a ƙasashe da sarakuna da masu mulki na siyasa, ana kai musu littafai masu kyau da turanci in garin turanci ne, da Faransanci in garin Faransanci ne, har abin da kuke gani yanzu dai yana ta yaɗuwa da sunan cewa shine a aqidar Ahlul Baiti, banda kuma cewa hakikatan wannan Ahlul Baiti ba su da alaka da wannan wato aqida. Wannan dai a dunkule shi ya haifar da Wannan matsala a sa ta cikin babin aƙida tunda an samu masu ƙaryata Alƙur'ani dangane da maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai a dunkule abin da za a iya faɗa kenan. To menene jawabi? Yace aljawab lahum alaina, alwajibu alaina, kai alwajibu lahum alaina, wajibin da yake nasu a kanmu, suwa? Su sahabbai, wajibin da suka mallaka suke da shi, Allah ya ba su haƙƙi a kanmu mu, shine me? Salamatu qulubina wa alsinatina lahum, zukatanmu su kuɓuta, harsunanmu su ma su kuɓuta daga faɗin magana marar kyau da harshenmu, daga kuma ƙudurtar mummunan ƙuduri a kansu. Domin me yasa kun ga tuntuni malamai suka rubuta wannan? Saboda sun san wannan abubuwan in dai mutum ya gina shi akan ƙarerayin tarihi da za a kawo cewa sahabbai, Abubakar ya hana Fatima gado, ya menene, su Umar sun riga Ali, to ba za a faɗi waɗannan abubuwan kawai ba, amma za a kawo maka wasu laifuffuka na sahabbai. Kuma a yanzu abin da ake bi a yada aƙidar kenan, za a ce maka ai sahabban ma ku kuna cewa muna kafirta sahabbai, to ai gashi sahabban su ma sun kafirta kansu da kansu. Sai a kawo maka wasu hadisai da aka samu dan matsala ta insaniya tsakanin wani sahabi da wani sahabi, ya faɗi wata magana aka ce to gashi su sun zage kansu, ku kun zo kun ce ba za a zage su ba. Da irin wannan harkar haka suke yi, kuma su rubuta littafai dai masu yawa, masu yawan da ya kamata a tsorata kuma a mai da hankali akan yadda suke yada su, kamar yadda na ambata mana yadda suke shiga wurare da yawa yanzu. Wajibi mutum ya tashi ya karatu a wannan harkar, a wannan matsalar, ya santa yadda ya kamata, kuma duka bisa hasken Qur'ani da kuma maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin mu mun tabbata abin da ke cikin Alƙur'anin nan shine gaskiya, abin da ke cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine gaskiya. Ko mutum ya ƙaryata hadisai ya ce riwayoyi ne da wasu mutane suka ruwaito, to duk mutum da ya ƙaryata Alƙur'ani ya ce bai yadda da shi ba, mun san to ba shi ba musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kuma wannan aƙidar ba za ka ganta a rubuce a cikin Ƙur'ani ba. Babu mai suna, ba maganar khilafatu Ali ko imamatu Ali ko imamatu ahlil baiti, ko ishara babu a cikin Alƙur'ani. Amma an yi dabaru a soko nan a hada da can da can, a tada wasu ayoyi a ce kaza ake nufi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, kamar da Ali bin Ibrahim al-Qummi, babban mai tafsirin su, ya ruwaito yake cewa asalin yadda aka saukar da ayar shine kuntum khaira a'immatin, wai haka take, ya ce haka za nazalat, sahabbai ne suka juya ta suka canza. Kuma duk Qur'ani akwai sunan Ali a wurare da yawa, da sunan mabiyansa da sunan makiyansa. Sahabbai ne saboda sun an faɗi sunansu su ne makiyan Ali, wai sai suka ciccire, shi yasa Qur'ani yanzu babu wannan abu. Har wani malamin su ya rubuta wani littafi, limadha lam yuzkar ismu Ali fil Qur'an, me yasa ba a rubuta sunan Ali ba a Qur'ani? Kace in dai wannan aqidar tamu haka take, ya kamata a ce an samu wannan suna a Qur'ani. To aka fito, babban abin da aka faɗa shine sahabbai ne suka jirkita Alƙur'anin, suka ciccire maganar Ali da yabansa da komai, tare da cewa sun manta duk yaban da yake cikin littafan sunna, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yaban Ali. Ali yana cikin mutanen da aka ruwaito hadisai da yawa akan falalarsa kuma a littafan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda suka ruwaito kuma sahabban ne waɗannan ne, ba su Ammar ba ne, ba su Al-Miqdad ba ne, ba Abu Dharr ba ne, ba Salman al-Farisi ba ne suka ruwaito. Kaga ashe wanda suke su ne kafiran a gunsu, su suka ruwaito cewa Ali mutumin kirki ne. Haka yake a rubuce in ka karanta littafan nan. Aisha ce za ta ce wa falalar Ali, Aisha ta faɗi falalar Fatima radiyallahu ta'ala anha. Don haka wannan abun wani abu ne aka kudunduno shi da sunan Ahlul Baiti saboda a nesanta mutane daga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Musamman in mutum ya san, ko haƙuri, abin yana da yawan kuma buƙatar wani abin in ya zo a faɗe shi a lokacinsa. Idan ka tuna silsilar yadda wannan maganar imamancin take, sun ce Ali shine imami na farko, na biyu Alhassan ko, na uku Alhussein, waye na huɗu? Ali ibn al-Hussein, Aliyu dan Hussein. Daga kan Aliyu dan Hussein imamancin nan ya fita daga gidan Hassan. Yanzu babu wani jikan Hassan wanda yake yana da wannan darajar ta imamanci. Kun san mai dalili? Ali ibn al-Hussein ɗan gidan Husaini, wadda ta haife shi 'Yar sarkin Farisa ce Iran. Lokacin da aka ci Iran da yaƙi, aka zo da kamammun yaƙi, wato ribatattu, a cikinsu akwai 'yar sarki Yazdajird, sunan sarkin kenan a lokacin Yazdajird. 'Yarsa sunanta Shahar Bano, aka zo da ita a cikin kamammu. Sayyidina Umar aka ce masa wannan ita ce 'yar sarkin Farisa gaba ɗaya, duka Persian dynasty shugabansu shine Yazdajird, to 'yarsa ce ga ta an kamo ta. To a lokacin da aka kawo sai ce to ai tun da 'yar babban mutum ce, wanda ya kamata ya same ta a cikinmu shine mu ma dan babba da ya fi kowa daraja a cikinmu, shine sai ce a ba Husaini ita ya aure ta. Ku duba fa, Umar ne ma yayi wannan din. Umar da ya ba da ita aka aure, ya yanta ta ya aure ta, to ita ce ta haifi Ali ibn Hussein, wannan imami na huɗu. Tun daga nan kuma sai imamanci ya koma cikin 'ya'yansa shi, aka cire 'ya'yan Hassan, ba su ba zancen imamanci. Kaga magana ashe ba magana ce ta adalci ga Ahlul Baiti ba, magana ce ta alaka da Farisa. To Allah maɗauke sauƙi. To mu je dai. Alwajibu lahum alaina salamatu qulubina wa alsinatina lahum wa nashru fadailihim, da kuma a yada falalolinsu duk inda muka samu dama mu yada falalar waɗannan bayin Allah wanda su suka kawo mana addinin musulunci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal kaffu an masawihim, kuma mu kame bakinmu daga abubuwan da suka aikata marasa kyau. An samu sun aikata abin da ba shi da kyau wasu daga cikinsu, ba dukansu ba, ma'ana tunda ba ma'asumai ba ne. Mun fahimci wannan abun? Kar ka ɗauki cewa akwai wani sahabi ma'asumi. Ai kun san ma'asumi, ma'asumi shine wanda baya zunubi. Sahabbai ba ma'asumai ba ne. Ah, ba a cikinsu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu masu laifi iri iri ba. An samu mai sata, an yanke hannun barawo, an samu mai zina, an jefe shi. To idan da ma'asumai ne ai da ba za a yi wannan ba. Amma labarin da Allah maɗauki ya ba mu a cikin Alƙur'ani dangane da su, muka bincika sai muka dinna yabo ne. Tunda ku Allah ya yabi mutum, Allah ba irin ɗan adam ba ne da in ya yabe ka yau gobe zai zo ya fasa. Ko in akwai mutumin da kake son sa yau saboda wata maslaha ko ta duniya ko ma ta addini, to amma kila in ka canza yanayi sai ya zo, ko kuma in ya canza kai sai ka koma baka son sa, saboda kai ɗan adam ne baka san gaibi ba. Amma Allah ya san gaibi, ya san abin da ke cikin zukata, ya san mutanen nan za su zo ko da bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne za su yi kaza, za su yi kaza na laifi. Amma duk da haka abin da ke cikin Alkur'ani wanda in mun buɗe Qur'ani za mu karanta a kansu menene? Cewa 'yan aljanna ne, Allah ya musu alƙawarin shiga aljanna. Ashe kenan labari ne cewa ko sun yi wani abu tsakanin wannan yaban da mutuwarsu, to Allah ya san da shi zai faru kuma ya gafarta musu ne. Kun fahimci wannan abu? Yanzu ku duba ku ga maganar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa akan Abu Lahab. Abu Lahab waye shi? Wajen alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta jini, me shi? Baffansa ne. Abu Lahab dan Abdul Muttalib ne, dan Abdul Muttalib ne. Kamar yadda Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma dan Abdul Muttalib ne. Kaga kenan kanin baban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shine Abu Lahab. Amma da ya kafirta ya ƙi bin musulunci, kuma sannan har yake zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake faɗin magana da shi da matarsa. Ku duba ku ga a Qur'ani mai Allah madauke gaya mana, sura ce su kutum a kansu. Allah ce tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Haka Allah madauke faɗa. To wannan abin da Allah madauke faɗa tun kafin manzo, tun a Maka fa aka saukar. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara cewa zai zo ya musulunta daga baya, ba za a saukar da wannan ba. Kun fahimci abin? Da haka duk wanda suka ya tabbata a Qur'ani a kansa, to suka ne tunda daga Allah yake, suka ne na cewa an san ba zai tuba ba. Wanda ku kaga yabo, to kar ka zo kai masa hukunci da wani abu da yayi daga bayan wannan yabon, domin wanda ya saukar da wannan yabon ya san zai wancan abun, ba irin ka ba ne da baka san zai yi ba. Ina fata kun fahimci abu. Sannan yake cewa wal kaffu an masawihim wa ma shajara bainahum, da kuma abin da ya faru tsakanin su marar kyau. Shajara ma'ana na rikici, abin da aka yi na rikici. Shijar shine ma'anar rikici, jayayya da ta kai da rikici, ta kai ga kai rikici ko fada ko har ma yaƙi, shine ma'anar shajara. A wattanwihu bi sha'anihim, daga cikin haƙƙin su akan mu shine mu yi tambihi. Tanwihi shine nuni, a bayyana, a faɗakar, a tuna wa mutane, shine tanwihi.
Da sha'aninsu da falalarsu da darajarsu, kama nawaha ta'ala bi dhikrihim, kamar da Allah madauki ya faɗakar da ambatansu, fit taurati wal injili wal qur'an. A cikin attaura Allah ya faɗi falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko in ka je ka san yanzu ba ka ce za ka samu wannan attaurar yanzu ba, tun da dama da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din kansa an cire shi daga cikin attaurar, yanzu ba ta nan. Amma Allah ne gaya mana wannan abun a cikin Alkur'ani cewa akwai su a cikin attaura, misalin su kamar da zamu ji, da kuma misalin su a cikin littafin Injila ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam, wal Qur'ani, da kuma wannan Alqur'anin da ke hannunmu. Wa thabatat al ahadithu as-sahihatu fil kutub al mashhura, hadithai ingantattu sun tabbata a littafai mashhurai, min al ummahati wa ghairiha, na daga manya-manyan littafai na asali. An ce ummahat a cikin littafai, ana nufin manya-manyan littafai da suka tara usulin addini, wanda wato za ka sami littafan tafsiri da daddu da littafan hadithai da za a ruwaito maka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi fadailihim, abin da yake a cikin falalarsu. To ga wasu daga cikin ayoyin. Qala Allahu azza wa jal, Allah maɗaukaki ya ce: Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Muhammad dai manzo ne na Allah. Ka iya ɗaukar wannan a aya wajen li'irabin ta ce Muhammadun Rasulullah, ma'ana mubtada ne da khabar, jumla ta ƙare, kamar labari yake ba mu Muhammad manzo ne na Allah. Ka kuma iya atafi ka ce Muhammadun Rasulullah, Muhammad manzon Allah, wallazina ma'ahu, kai atafin wallazina ma'ahu akan Muhammad, tare da wanda suke tare da shi, to dukkaninsu da shi da su din ashidda'u alal kuffari, masu tsanani ne akan kafirai, ruhama'u bainahum, a tsakaninsu kuma masu tausayin juna ne, masu jin kan juna. Tarahum, kana ganin su, kai da ake gaya ma, kaga ashe wannan khitabin da kai ake, kai mai karanta Alqur'ani, kana ganin su, su waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shi, rukka'an, suna masu ruku'u. Rukka'an jam'i ne na raki', mutum ɗaya raki', jam'insa rukka. Sujjadan shi ma jam'in sajid, suna masu ruku'u, suna masu sujada. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman da wannan sujadar da suke da wannan ruku'un da suke yi, suna yi ne domin neman a falalar Allah da kuma yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wani irin labari ne? Ba da labarin ruku'u da sujada zai yiwu saboda ta ɓangaren koda wanda a zuciyarsa babu wannan abun, ba imani, daga cikin munafikai, za a iya cewa shi ma an gan shi a cikin masu ruku'u da sujada, ko? Amma wannan ɓangaren na biyu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, to ba zai yiwu ba sai daga masu tsantsar imani a cikinsu. Don haka wannan shi yasa malamai suke cewa wannan aya, domin a gun masu bin wannan harka ta Shi'a suna faɗar cewa ai can ƙarshen wannan aya da za mu zo, Allah maɗauki cewa wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Suka ce to ai kaji, ba dukansu aka yi wa alƙawarin aljanna din ba, minhum, wasu masu imani kawai daga cikinsu ne. Saboda su abin da suke so shine ka yadda cewa a cikin sahabban Annabi akwai munafikai. Domin kuma in kana karɓar wannan babin, in an ce to kawo mana misalin munafikin farko, sai fara da Abubakar. Kaga an fara da Abubakar, waye rage kuma a cikin masu imani? Yau to wannan ita ce aqidar su. In ka ji zaka suna cewa to ai me ya nuna maka cewa a Qur'anin bai zagi sahabban bane? Ai gashi ba cewa ai dukansu ba, cewa ai minhum, su aka yi wa masu imani kenan kawai daga cikin su. Na san akwai lokacin da a darussan da muke na Minhaji Sunna, wannan ayar akwai lokacin da muke darasi ita kai a kanta kawai muka tsaya, fassarar ta da maganganun malamai da kuma maganganun malaman lugar Larabci, su Ibn al-Anbari, kamar da Ibn Hisham al-Ansari ya kawo a cikin littafansa, ya yi magana akan wannan ayar cewa wannan min din min ce bayaniya, ba min ce tab'idiyya ba. Domin in an ɗauke ta tab'idiyya shine wanda zai ma waɗancan amfani don su ce a cikinsu akwai munafikai. Za mu zo dai kan wannan, mu ƙyale shi. Yana cewa, mu ci gaba, yana cewa ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Ban sani ba ko kun fahimci abin da na faɗa a nan wurin, cewa In ka ce hadda munafikan cikinsu, to banda wannan gurin, tunda Allah ya ba mu labarin suna neman yardar Allah, to dama waɗanda suke tare da shi nan ana nufin wanda suka yi imanin dama, banda munafikai, banda munafikai. Kaga kuwa wannan ba khitabi ne da ake ana faɗar kawai da Ammar bin Yasir da Al-Miqdad ibn Al-Aswad da Salman Al-Farisi da Abu Dharr Al-Ghifari, wannan mutum hudun su kaɗai ake magana akan su a nan ba, yadda za a ce ai sauran sun zama kafirai. Wannan ba haka ba ne. Sai ke cewa har yanzu simahum fi wujuhihim min athari sujud, alamar su tana nan a fuskar su daga gurbin yin sujada. Ma'ana malamai sun tattauna a nan cewa abin da ake nufi ran tashin alkiyama alamar su tana nan. Wasu kuma suka ce a'a, Allah Maɗaukaki ya sa musu alamar a zama haske a fuskar su ko da a duniya. Ma'ana mutane ne da suke da annuri na imani, kana ganin su. To sai ke cewa zalika mathaluhum fit taura, wannan shine misalin su a cikin attaura. Wannan abun, wannan cewa suna da wani haske a fuskar su, suna da wato labari ne da Allah ya bayar cewa a cikin attaura haka ya ba da misalin su. Don haka masu karatun attaura, attaura ta asali da aka biyo Annabi Musa alaihi salatu wassalam, to an faɗi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Wannan Allah ne ba mu labari a nan gurin. Kuma wannan ba tafsiri ba ne, ba tawili ba ne, ba kwatance ba ne, nassin alqur'ani ne.
Ba sahabban na Musa ko?
Eh?
Sahabban na
A'a, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu, shi su ake ba da labari cewa bayan ya faɗi simahum fi wujuhihim min athari sujud, sai ce wannan alamar da take alama Allah madauki ya sa musu a goshinsu, to sai ce wannan alamar mathaluhum fit taurati, ita ce misalin su, ma'ana da muka ambata a cikin attaura. Eh, to sannan sai ke cewa wa mathaluhum fil injili, misalin kuma da aka bayar na sahabbai a cikin injila, ya ce kazar'in, kamar yabanya ce ko wani tsiro, akhraja shata'ahu, wanda ya fidda 'ya'yansa. Ai kun san yabanya farkon fitowarta lokacin da ice ɗaya take fara fitowa, sai ta fara girma, to kuma sai a samu 'yan wasu 'ya'ya a kewaye da ita. 'Ya'yan nan da suke kewaye da ita, babban amfaninsu shine su ƙara ƙarfafa ƙasa, soil ɗin da ke zagaye, yadda inda ita kaɗai ce kun ga iska kawai za ta faɗar da ita. Amma kasancewar nan 'ya'yan sun zazzagaye ta da suka tsutsuro, kafin ta yi ƙarfi mai noma ya zo ya nome su, saboda an wadatu da amfanin nasu, sun gama taimakon yabanya ta riga ta kama ƙasa. Ko kun fahimci wannan? To wannan 'ya'yan su ake ce ma shata'ahu. Yawwa, shi zar'in ita ce yabanyar, akhraja shata'ahu ta fidda 'ya'yanta suka fito. To sai me ya faru? Fa'azarahu, sai wannan 'ya'yan suka ƙarfafi ita wannan yabanya ɗin. Azarahu ai azara zar'a, yau azara ash-shat'u az-zar'a, haka li'irabin yake, ma'ana asalin zancen, ma'ana su wannan 'ya'yan su suka ƙarfafi wannan yabanya ɗin har ta yi ƙarfi ta kama ƙasa. Ina fata mun gane wannan. Fastaghlada, sai yayi kauri, shi me ita yabanyar, ma'ana shi ɗan icen. Fastawa, sai ya daidaita ala suqihi, akan ƙaurinsa, ma'ana kan icensa. Suƙin jam'in saƙi ne. Yawwa, sai ta tsayu sosai akan wato kafarta ko akan wato icenta. Yu'jibu zurra'a, yana baiwa manoma sha'awa. Manomi ba abin da yake sha'awa irin wannan halin, ya noma abu, ya shuka abu, abin ya tsiro, ya germinating, ya fito waje, sannan kuma 'ya'yan da suke taimaka sun ƙarfafa ƙasa har ya ƙarfafa ya tsaya tsayin kansa. To har za a zo kuma a yi noma, sai a yi abin da ake ce ma firi ko, sai a cire wannan abin nan 'ya'yan, sai zama ta wadatu da kanta, kuma ɗan abincin da suke cinye mata da sai ta same shi ita kaɗai za ta cinye, sai ta ƙara ƙarfi. Ai haka harkar noma take. Yawwa, to shine sai ke cewa kazar in akhraja shatahu fa azarahu fastaghladha fastawa ala suqi yu'jibu zurra'a. Dan me aka yi wannan? Ga lamu ta'lil, li yaghidha bihim al-kuffar. Duk misalin da aka gama shi, Allah ya ce yayi wannan misalin ne, ya faɗi sahabbai ga irin yadda suke, dan ya angiza, dan ya fusata a kafirai, dan ya fusata kafirai. Allah ya yi wannan, ya sa musu wannan siffofi da kamala da irin wannan a bayani. Wannan shine abin da Allah maɗauki ya faɗa akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-Imam Malik ibn Anas da ya karanta wannan gun, li yaghidha bihimul kuffar nan, Sai ce kai duk wanda ka ji yana zagin sahabbai to kafiri ne, da wannan nassin ayar, in ji Imam Malik. Sai ce saboda me? Tunda ya ce li yaghiza bihimul kuffar, ya faɗi waɗannan siffofin ne akan sahabbai domin ya fusata kafirai. To duk wanda yake fusatuwa da kyan sahabbai, to wannan sunan kuffar din ya hau kansa. Wannan istinbatin na Imam Malik ne, ba na wani malamin zamani ba ne. Yawwa. To sai ke ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah subhanahu wa ta'ala yayi musu alƙawari, dan da yake cewa wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum, Allah ya yi alƙawari ga masu imani da aikin kirki, minhum nan ba daga cikinsu ba, domin min ɗin bayaniya ce. Me ma'anan bayaniya? Bayani ne na suwa ake nufi, ma'ana su dai wannan sahabban, don a tabbatar mana. Malamai suka ce nan an faɗi wannan ne don a nuna cewa duk aikin da za ka yi da ruku'un da sujadar da sauran siffofi, to akwai sharaɗi kafin aiki ya karɓu. Sharaɗin shine al'iman wal amalu salih. Kuma dama wannan haka muka sani. Amma min ɗin nan ba bayani ba tabi'idiyya ba ce. Har Ibn Hisham yake cewa kamar a cikin Suratul Ma'ida, ai Allah subhanahu ta'ala yana cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. So sai ce kun ga wannan shi ma ai an sa minhum a nan ko? Sai ce Allah madauki yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, masu cewa Allah abin nan guda uku ne sun kafirta, Allah uba da Allah ɗa da Allah ruhi mai tsarki. In ji Allah subhanahu ta'ala ya ce masu faɗin wannan sun kafirta, kafirai ne. Sai ce wa ma min ilahin illa ilahun wahid, babu wani abun bauta sai abun bauta ɗaya, Allah. Sai ce wa illam yantahu, in ba su hannu ba, amma ya ƙuluna, daga abin da suke faɗi ɗin nan na cewa Allah guda uku ne, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, to azaba za ta shafe su, azaba mai raɗaɗi za ta shafe su. Wannan shine fassarar. Amma in ka ce waɗanda suka kafurta a cikinsu azaba mai raɗaɗi za ta shafe su, to sai mu tambaye ka, a cikin masu cewa Allah uku ne, wane ne bai kafurta ba? Kun fahimci abin? Yawwa, kaga ashe kenan wannan minhum a nan ta bayani ne, ana nufin masu irin wannan sifar to yan wuta ne, kuma azaba mai raɗaɗi za ta shafe su. To irin ta ce wannan, ba magana ce cewa a cikinsu akwai wasu waɗanda ba masu imani ba. Da fatan kun gane. To shine sai ke cewa Allah ya musu alƙawarin maghfiratan da gafara wa ajran azima, da kuma wato lada wanda yake babba mai girma. Wa qala ta'ala, Allah madauki kuma yana cewa wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, lalle waɗannan da suka yi imani, wa hajaru kuma suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadi fi sabilillah. Dan Allah an tambaye ka su waye waɗannan wanda suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Su waye? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banda wannan kuma sai ce wallazina awau wa nasaru, wanda kuma suka ba da makwanci, wa nasaru suka taimaka. Kaga nan ana maganan gefen farko muhajiruna ake zance ko, wallazi amanu wa hajaru, suka yi imani suka yi hijira, wa jahadu suka yi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi sabilillah. Sai kuma wallazina awau, wanda suka ba da makwanci, suka tattaro sahabbai da suka yi hijiran nan, suka ba su wuri a ina? A Madina. Wa nasaru, kun ga sunansu, wa nasaru kuma suka taimaka, su ne al'ansar. To waɗannan me hukuncin su? Kafirai ne? To alƙur'anin Allah dai ga abin da ya ce, sai ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Kun gani? Waɗannan su ne muminai, ba wai muminai haka kawai ba, a'a, muminai haqqan, na haƙiƙa, na haƙiƙa. To sai ke cewa lahum maghfiratun wa rizqun karim, suna da gafara babba, sannan kuma suna da wato arziki da ciyarwa daga Allah subhanahu ta'ala mai karimci. To wa qala ta'ala, har yanzu Allah madauki ya ce wasabiquna al-awwaluna, lalle waɗannan da suka riga kowa musulunta su ne sahun farko, su ne as-sabiquna, daga sabaqa. In an ce sabaqa, wanda ya riga ka. Yanzu an tambaye ka waye riga ka musulunci? Sahabbai. Ku duba Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, a cikin mazaje waɗanda suka kai girma manya, ba ƙananan yara ba, shine ya fara yadda da la ilaha illallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin mata Khadija A ƙananan yara Ali radiyallahu ta'ala, domin lokacin shekararsa 9 bai balaga ba, kuma shi dama a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Shi yasa dama wanda suke cewa Abubakar ne fara musulunta, abinda suke nufi kenan cewa tunda Ali dama shi dan gida ne, shi da Khadija duk abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai suna kai. Amma duk da haka wannan ba za a faɗi wannan gefen ba dan a cire musu falala, a'a, suna da falalarsu. Khadija ita ce farko, sannan Aliyu shine farko a cikin yara, sannan Abubakar shine farko a cikin manya. Yawa, to kuma sannan a cikin mutum 10 nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bushara da aljanna, shida daga cikin su duk a hannun Abubakar suka musulunta. Kaga su ma as-sabiquna ne har su Uthman. Kuga Sayyidina Uthman dai, to shi musuluncin sa a gun Sayyidina Abubakar ya karɓa. Abubakar ne masa bayanin musuluncin, ya ji, ya yadda, ya faɗi la ilaha illallah a gabansa, kuma yana cikin as-sabiquna al-awwalun. Sannan kuma ya zo ya zama sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga waɗannan abubuwa dole ne ka ɗauki cewa in dai maganar Ƙur'ani, abin da ke cikin Ƙur'ani gaskiya ne, to haƙiƙa wannan abin da ake ce ma addinin Shi'a da aka dangana shi ga Ahlul Bait, wallahi tallahi ƙarya ne. Ba zai yiwu, sai dai idan za a ƙaryata wannan maganar cewa Allah bai san abin da zai faru bayan mutuwar manzansa ba sallallahu alaihi wasallama. Kuma kun ga wannan an koma dama wannan abin, ko da ke wani lokacin ma yi magana a kansa. Su masu wannan aƙidar, in kun riƙe abin da muka karanta a baya, aƙidar Mu'tazilawa dangane da nususul wa'id, to su dama a babin aƙida Mu'tazilawa ne. Da haka duk wanda aka yi masa maganar cewa zai kaza ko zai samu azaba kaza ta wani laifi, to suna ganin wajibi ne wannan azaba ta tabbata, ko da an faɗi wani alherinsa a baya kafin wannan lokaci. Kun fahimci wannan? Ku ƙyale shi, za mu zo kansa insha Allah. Mu karasa wannan ayar kuma sai mu tsaya kanta. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan, waɗanda suka riga, wato marigayan nan na farko, kuma sai aka kawo wata min ita ma bayaniya, ma'ana ita ma wannan bayani ne cewa su waye waɗannan as-sabiquna al-awwalun din, al-muhajiruna ne wal ansar, su ɗin nan baki ɗayan su, wallazina tabauhum, da wanda suka bi su bi ihsanin, da kyautatawa, ba wanda suka bi su da zagi ba, wanda suka bi bayan su da kyautatawa. Kun ga nan wata rahama ta Allah, hatta wanda ya bi su da so da ƙauna da kyautatawa, to wannan hukuncin kun ga ba a faɗe shi ba sai bayan an sa shi a ciki. Kun gane wannan? Ba kawai sai cewa aka yi su ɗin aka tsaya kansu aka ce radiyallahu anhum wa radu anhu ba, a'a, sai da aka shigar da kai wanda kake son su ka biyo bayan su da kyautatawa. Inda kana cikin waɗanda suka bi su kyautatawa, to Allah ya ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Allah in ya ce ya yarda da mutum, kuma ba mu ga a cikin Ƙur'anin bai zo ya soke wannan yardar ba, sai daga baya wani mutum sai ya zo ya kafa wata kotu tasa ya gina akan wani abu da ya faru na tarihi, ya ce a duk wanda ya yaƙi Ali to ya soke wannan abin da aka faɗa a Ƙur'ani, bayan mai Ƙur'anin bai gaya mana wannan labarin ba. Kun ga kamar an ɗauki addinin gaba ɗaya koma na Ali, Ali kuma ba ruwansa da wannan harkar, bai san an yi ba. To sai ke cewa radiyallahu anhum wa radu anhu, su ma sun yadda da Allah. Kaga wannan kuma me labari ne na imani a zuciyarsu. Duk mutumin da Allah ya ce ya yadda, Allah ya yadda da shi, shi ma mutumin ya yadda da Allah, to kana da bincike akan imaninsa. Mai halittar zuciya, muqallibal qulubi, kuma mai jujjuya zuciya, shi ya baka labari cewa wannan wanan fa ya yadda da Allah. To yanzu ka zo kai masa hukunci ka ce kafiri ne. Kaga ashe wannan maganar ta Allah kenan ka tashe ta daga aikinta. Allah ya sauke. Sai ce wa a'adda lahum jannatin, ya kuma yi musu tattalin gidajen aljanna, tajri tahta hal anharu, wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsa, khalidina fiha, su masu dawwama ne a ciki. Ba za a ciro su a ce a kun taɓa faɗa da Ali ku fito, kun taɓa yin kaza ku fito. Khalidina fiha ne abadan. Kuma ya kawo dan in aka ce khuludi shi kansa ya isa, in aka ce abadan ƙarin ta'kidi ne akan cewa har zuwa, ma'ana amadan, har zuwa lokacin ƙarshen lokaci babu. Zalikal fawzul azim, wannan kuma shine rabo wanda yake mai girma. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ma waɗannan bayan Allah daraja. Waɗannan maganganu da muke karanta na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, Allah ya ƙara dasa su a cikin zukatanmu, mu gaskata su, mu yadda da su, mu tabbata kuma a hanyar waɗannan mutane. Allah sa mu cikin waɗanda radiyallahu an ha'ula'i, ittaba'u ha'ula'i bi ihsan, kuma mu cancanci wannan hukunci da Allah maɗauki ya bayar na radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah maɗauki ya yarda da mu baki ɗaya.
Allah subhanahu ta'ala ya kare shiryar da mu zuwa ga abin da ke shine daidai. Duk wanda suka bata daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna roƙon Allah ya tausaya musu, ya dawo da su kan hanya. Idan ba masu dawowa kan hanya ba ne kuma, Allah ya dan ƙofar da abin da suke yadawa na cutar da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsare kuma dukkan al'ummar musulmi daga waɗannan aƙidu miyagu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.